Jifa. Sai mutum ya yi haka ya kaɗe helicopter. Duk ce to ba ku gudun ku kaɗe shi ya faɗo muku. Yau Buhari ne ake jifa, yana cikin helicopter ana jifa, jifa, jifa da kasa ana jifa shedan.
Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon cikakken bidiyon irin furcin da shahararren malamin nan, wato Sheikh Bello Yabo Sokoto, ya yi akan shugaban ƙasar ta Najeriya Muhammadu Buhari, akan jifan da Kanawa suka masa a daidai lokacin da ya kawo ziyara. Duk da dai ƙasar tana cikin wannan halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una na matsalan sauya fasalin kuɗi, domin tabbas dubbannin al'umma dai ba abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya sakamakon rashin wadatattun kuɗi a hannun al'umma. A sauraro, kafin mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon cikakken bidiyon.
Bulbul ba ƙarya ce. To in an bi ɗauka biza a yi ma. Ka gani. Kai ka san akwai baƙin ciki da ban al'ajabi. Irin yadda Buhari ya faro da farin jini, sannan da yanzu yadda ta koma. Najeriya ina an kafe ko ina sun Buhari. Kano. Kano. Ba waɗanda na so Buhari so da tsakanin da Allah kamar Kanawa. Shekaran jiya me ya faru tsakani ne da su? Jifa, jifa. Ban taɓa ganin ana jifa helicopter ba sai shekaran jiya Kano. Kuma da mi an kai jifa helicopter sa? Da interlock. Kun san duwatsun na interlock ko? Da su an kai jifa. Sai mutum ya yi haka ya kaɗe helicopter. Duk ce to ba ku gudun ku kaɗe shi ya faɗo muku. Yau Buhari ne ake jifa, yana cikin helicopter ana jifarsa. Jifa, jifa da kasa ana jifa shedan. Sannan an ka zo inda ake tsammani ya bi duk an ka zuba interlock, sun yi tsammanin da mota, ba su san yanzu ba ya iya yawo cikin mota ba, da helicopter ya yawo cikin garin Kano. Kano ta zama Buhari haka. Kuma kullum abin da nake tunowa raina ya ɓaci, Jonathan da mutanen suna gaba gare su haka waɗannan abubuwan. Ai shekaran jiya sai da nawa Jonathan addu'a, nace Allah ka sa Jonathan ya musulunta. Amma dai duk yadda Allah ke ɗebe ma ɗan adam takaicin lalurar duniya, Allah ya ɗebe ma Jonathan takaicin waɗannan mutanen. Allah ya ɗebe ma Jonathan takaicin su Bello Yabo. To, mutanen Kano ne annan suna jihar Buhari. Kano, Kano ce an ka je aka jihar Buhari. Eh? Da Katsina an ka faro. Ina ne garin su? Katsina. Da can an ka faro, da gida kware kuwa. To Allah ya shiryar da mu. To ka gani, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata yadda yake so ya haɗu da wanda yadda baya so. Yanzu kenan an yi ƙarshen ƙwarai. It is all good, it is all good that, eh? Yaya Turawa ke cewa? It is all well that ends well. A ƙare lafiya shi an ci riba. Ka gani, yanzu waɗannan muna cewa sun ƙare lafiya? Wallahi ba su ƙare lafiya ba. Yau Buhari ne ake jifa cikin garin Kano. Kanawa ke jifar Buhari da ƴan uwansa Katsinawa. Yanzu ce muku inda Enugu ci garin fili sai mu ce dama adawa ce. Adawa ba Fulatani ne, su ko suna Inyamurai, gashi Musulmi suna Kiristoci, gashi ɗan AP suna PDP. Kaga duk wannan bambanci. To Kano ce da Katsina. To ina ya rage kuma? Ko haka an ka tsaya yayi, a bari haka nan. Ko haka an ka tsaya yayi. Ba dai ya samu wannan record ba. An yi mai jihar shedan garin su Katsina, an yi mai jihar shedan Kano. A'a, a bari haka nan, a bari haka nan. A bari haka nan yafi. Ai an nuna musu dai cewa sun taɓa mutane ko? To a bari haka nan. Allah ya shiryar da mu. Kuma wannan Allah ya sa ya zan darasi ga wanda zai maye gurbin sa. Duk dai wanda zai zuwa, kamar yadda na faɗi shekaran jiya, ka san baka yi farin jinin Buhari ba. Amma da bai yi abin ƙwarai ba, kaga yadda ya ƙare da duwatsu da interlocking ana ji kai, amma ga yayi arziki wallahi. Don wanda duk an gajiya da interlocking ka sai an ka samai. Interlock da shi sun kai jifa shekaran jiya Kano. To ina 'yan Buhari?
Masu cewa Bello ya bu in bai ba sukan Muhammadu Buhari ba za mu yi maganinsa, ku zo ku yi maganin Katsinawa. Munafukan Allah. Wai in Bello ya bai ba sukan Buhari, lokacin da ni yabo ne nawa kun ka bani? Kuna ina lokacin da mun kai yabo ne?
Masu sauraro, kamar da yadda kuka saurari irin furucin da malam ya yi akan jifan Buhari da Kanawa da kuma Katsinawa suka yi a daidai lokacin da Buharin ya kai ziyarar buɗe wasu ayyuka da gwamnatin suka aikata a nan jihar ta Kano da kuma jihar ta Katsina. Masu sauraro, muna so da kuma ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kun ji daɗi kuma kuna farin cikin jifan Buharin da Kanawa da kuma Katsinawa suka yi da kuma ihun ba ma yi a matsayinsa na shugaban ƙasa, ko kuma a'a ba kwa goyon bayan hakan? Sannan shin kuna ganin ya dace Kanawa da Katsinawa da suka jefi Buhari tare da masa ihu? Haka zalika muna so da ƙarshe da ƙara bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan matsalar yadda kuka tsinci kanku akan wannan sauya fasalin sabbin kuɗaɗe, babu tsohon ma balantana sabuwar kira sabuwar oda. Sannan masu sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin kun ji daɗin wannan sauya fasalin kuɗin? Kuma kazalika shin yankunan ku ana samun kuɗaɗen a wadace ko kuma a'a saɓanin haka? Da dai muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Da kuma daga ƙarshe muna so da ku bayyana mana shin wani irin hanyoyi kuke ganin ya dace gwamnatin Najeriya ta bi domin wadatar da sabbin kuɗaɗe a aljihun mutane, ba ma dai a hannunsu ko kuma a cikin akaunt ɗinsu ba. Shi yasa dai muke so da ku ba mu shawara, ku bayyana mana irin naku shawarwarin a sashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoton akan irin shawarwarin da ya dace a bi domin wadatar da sabbin kuɗaɗe a hannun mutane domin daƙile jefa al'umma cikin tashin hankalin da sun riga da sun faɗa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani baka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar hakan tare da samar da sahihin magani.
Su ma masu fama da matsalar sikila watakan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Domin sanin guraren da za ku ziyarta don samun waraka daga irin cututtukan da suke damun ku a arewacin Najeriya da kudanci da ma sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya. Ga shugaban wannan cibiya ta Kashiful Alil zai muku bayani, wato Dr. Abdullahi Yunus.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Nijar muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta Jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi.